Ana zargin wasu 'yan daba da cinna wuta wajen sayar da karen yin gurasa a jihar Kano. Rundunar 'yan sanda ta sauya matsayarta kan garkuwa da mutane a Kaduna. Rundunar sojin ƙasar nan ta gano maɓoyar 'yan ta'adda a jihar Borno. Daga ƙetare, an kama tsohon shugaban mulkin soja na Burkina Faso. A fagen wasanni, Aston Villa na nuna sha'awar siyan ɗan wasan Crystal Palace da Faransa Jean-Philippe Mateta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Laraba.
Sha'aban na shekarar 1447.
Daidai da 21 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Kanin labaran kuka saurara yanzu, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Musa Aliyu. Ana zargin wasu ɓata gari da cinna wuta a wurin sayar da karen yin gurasa da ke Rijiya Biyu a ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano. Wasu mazauna unguwar sun shaida wa jaridar Arewa Update cewa gungun 'yan daban ne suka shigo unguwar ɗauke da makamai, inda suka cinna wajen karan wuta tare da sara kan mai uwa da wabi. Sun ce sun ɗauki tsawon lokaci a gurin. Mazaunin unguwar ya ce sun shigo ranar Lahadi, sun shigo Litinin, kuma yau Talata sun dawo. Ya ce sun farfasa wasu gidaje tare da satar kayayyakin jama'a. Kwamishinan Shari'a na jihar Kano, Abdulkarim Kabiru Maude SAN, ya gana da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Ibrahim Bakori, domin duba yadda bincike ke gudana kan kisan gillar da aka yi wa matar nan da 'ya'yanta shida a unguwar Ciranci da ke Ɗorayi a cikin birnin Kano. Jaridar Arewa Update ta rawaito cewa ganawar ta biyo bayan sanarwar mai taimakawa kwamishinan shari'a kan yaɗa labarai, Malam Abubakar Tijjani Ibrahim, ya fitar a ranar Talata 20 ga watan Janairun shekarar 2026, inda ya bayyana cewa an shirya ganawar ne domin tabbatar da cewa binciken lamarin ya tafi bisa ƙa'idoji da doka da hanyoyin bincike na ƙwararru. Sanarwar na ƙara da cewa Abdulkarim Kabiru Maude SAN ya jaddada muhimmancin tattara sahihan hujjoji, bin matakan doka yadda ya kamata da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro domin gina shari'a mai ƙarfi da za ta kai ga gurfanar da duk wanda aka samu da hannu a wannan mummunan lamari a gaban kotu. Matasan al'ummar garin Tsalle da ke mazaɓar Bono a ƙaramar hukumar Bunkure a jihar Kano na ci gaba da aikin gina makarantar Islamiyya ta hanyar karo-karo a tsakaninsu. Arewa Update ta rawaito cewa al'ummar garin sun shafe tsawon shekaru 3.5 suna aikin gina makarantar, inda suke tururuwa lokaci zuwa lokaci domin gudanar da ayyukan ginin, maimakon dogaro da 'yan siyasa ko wasu ɗaiɗaikun mutane. Bayanan da muka samu sun nuna cewa al'ummar garin sun rungumi tsarin taimakon kai da kai, inda kowa ke ba da gudunmawa gwargwadon ikonsa domin ganin an kammala makarantar da za ta amfani yara da matasan yankin wajen koyon Alƙur'ani mai girma. Har zuwa yanzu dai al'ummar Tsalle na ci gaba da ba da gudunmawa ta kuɗi, kayan gini da kayan aiki da nufin kammala ginin makarantar domin ci gaba da ilimi da tarbiyyar garin. Hukumar tattara haraji ta jihar Kano tare da hukumar kula da lafiyar ababen hawa da hukumar kiyaye afkuwar haɗari ta ƙasa sun yi zaman tattauna hanyoyin magance matsalolin da ake fuskanta wajen yin lasisin tuƙi a jihar Kano. Jaridar Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin wata sanarwa da kakakin hukumar kula da lafiyar ababen hawa na jihar Kano, Aliyu A. Baba, ya fitar. Sanarwar ta ce zaman ya gudana ne a shelkwatar hukumar tattara haraji ta Kano, inda hukumar haraji da hukumar kula da lafiyar ababen hawa da hukumar kiyaye afkuwar hatsari suka amince da ƙarfafa haɗin kai domin daidaita tsarin fitar da lasisin tuƙi da kuma magance matsalolin da ake fuskanta a cikin gari. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumomi sun jaddada buƙatar haɗa bayanai da bin tsari domin sauƙaƙa ayyuka ga masu abin hawa tare da inganta kuɗin shiga a fannin. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi amai ta lashe, inda ta tabbatar da sace mutane a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru. Tun da fari hukumar 'yan sandan ta musanta rahotannin da ke nuna cewa an yi garkuwa da mutane a yankin, amma bayan bincike rundunar ta tabbatar da cewa lallai maharan sun kai farmaki. Rahotanni sun nuna cewa aƙalla 170 maharan suka yi awon gaba da su. Sarkin ƙauyen Kurmin Wali, Malam Ishaku Ɗan Azumi, ya bayyana wa manema labarai cewa maharan sun far musu ne a ranar Lahadin da ta gabata lokacin da suke tsaka da ibada a coci. Sarkin ya ƙara da cewa maharan sun kewaye garin baki ɗaya, inda suka tattara jama'a tare da tursasa musu tafiya cikin daji. Rundunar haɗin kai ta sojin ƙasar nan ta gano wani wurin da mayaƙan Boko Haram suke ɓoye magunguna da man fetur da sauran kayayyakin da suke amfani da su, bayan rundunar ta kai samamen wurare da dama a yankin Timbuktu da ke jihar Borno. Hakan ya biyo jerin hare-haren da aka kai a ranar Lahadi a Lari da Birma, inda dakarun su kawar da hare-hare da dama da 'yan ta'adda suka aika musu ta amfani da jirage marasa matuƙi. Jami'in yaɗa labarai na reshen haɗin gwiwa a shiyar arewa maso gabas na rundunar haɗin kai, Laftanar Kanal Uba Sani ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'ar ya bayyana, ya ce an kai farmakin ne ƙarƙashin rundunar Desert Sanity, wanda kuma ya sanadiyar lalata sansanin 'yan ta'adda da dama. Kazalika, hare-haren sun jawo ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP asara mai yawa. Shugaban hukumar yaƙi da ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya, ya bayyana cewa shekara 5 da suka gabata hukumar ta kama mutane aƙalla 97,792 da ake zargi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasa. Buba Marwa ya bayyana haka ne a Abuja, inda ya ce tsawon shekaru NDLEA ta kuma kama miyagun ƙwayoyi da nauyinsu ya kai kilogiram 14,840, yayin da sumamen da bincike da hukumar ke gudanarwa a sassa daban-daban na ƙasar. Ya ƙara da cewa wannan kamen sun taimaka wajen rushe hanyoyin safarar ƙwayoyi cikin Najeriya da ma waje, lamarin da ke nuna cewa ƙasar nan ba za ta lamunci harkar ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi ba. Gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 88 da miliyan 310 ga ma'aikatar harkokin jiragen sama da bunƙasa sararin samaniya da hukumominta a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026. Daga cikin kuɗin, naira biliyan 70 da miliyan 190 an tanade su ne domin ayyukan manyan gine-gine, yayin da aka ware naira biliyan 14 da miliyan 780 ga albashin ma'aikata, sai naira biliyan 2 da miliyan 440 a matsayin kuɗin hidimar yau da kullum. Kasafin ya nuna cewa ma'aikatar harkokin jiragen sama ta samu naira biliyan 50 da miliyan 650, inda mafi yawan kuɗin ya tafi ayyukan raya ababen more rayuwa. Hakanan kuma hukumar yanayi ta ƙasa NiMet da kwalejin koyon fasahar jiragen sama ta ƙasa da ke Zaria sun samu kaso mai tsoka, yayin da hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar nan aka ware mata kuɗin gaba ɗaya domin ayyukan gine-gine. Ministan harkokin jiragen sama da bunƙasa sararin samaniya Festus Keyamo ne ya bayyana cewa karkatar da kasafin zuwa ayyukan manyan gine-gine na da muhimmanci wajen inganta tsaro da hidima a fannin jiragen sama. Ya bayyana haka ne lokacin da yake gabatar da kasafin ma'aikatarsa ne a gaban kwamitin majalisa kan harkokin jiragen sama a majalisar dokoki ta ƙasa. Daga ƙetare, rahotanni da ke fitowa sun nuna cewa an kama tsohon shugaban mulkin soja na Burkina Faso Paul Henri Sandaogo Damiba a cikin ƙasar Togo, sai dai har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin Togo ko Burkina Faso da ke tabbatar da wannan rahoton. An kifar da gwamnatin Damiba ne tsohon Laftanar Kanar a juyin mulkin watan Satumba na shekarar 2022, kuma tun daga lokaci yana zaman gudun hijira a birnin Lome na Togo. Gwamnatin sojin Burkina Faso na zargin sa ne da shirya maƙarƙashiyar tayar da hankula da yunƙurin kifar da gwamnatin da ke mulki a halin yanzu. Wasu rahotanni da kafafen yaɗa labarai sun ambato majiyoyin tsaro da cewa an kama Damiba ne tare da korarsa daga Togo, ko da yake ba a bayyana ainihin inda aka kai shi ba, amma kuma wasu ƙasashen na cewa mai yiwuwa an mayar da shi Burkina Faso. An ce matakin ya biyo bayan sabbin zarge-zarge da gwamnatin Burkina Faso Damiba yana da hannu a wani sabon yunƙurin juyin mulki da aka gano a farkon watan nan. A wani ci gaban kuma, gwamnatin Siriya ta sanar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a kwanaki 4 na ƙungiyar SDF ta Kurɗawa bayan cimma matsaya kan makomar yaƙin, wanda akasarinsu Kurɗawa ne a yankin. Ƙungiyar SDF ta ce ta duƙufa wajen tabbatar da tsagaita wutar muddin ba a fuskanci wani hari nan gaba ba. Wakilin Amurka na musamman a Siriya Tom Barrack, wannan shiri ne dama mafi muhimmanci da Kurɗawa ke da ita a yanzu a Siriya. Tun da farko SDF ta ce ta janye dakarunta ne daga sansanin Al-Hol, dubban mata da yaran mutane da ake zargi da 'yan ƙungiyar ISIS ne. A fagen wasanni, Aston Villa ta nuna sha'awar sayan ɗan wasan Crystal Palace da Faransa Jean-Philippe Mateta mai shekaru 28, yayin da Eagles take neman ɗan wasan Villa ɗan ƙasar Ivory Coast Evann Guessand mai shekaru 24. Villa na ƙara matsa ƙaimi wajen ɗaukar ɗan wasan gaba na ƙungiyar Roma Tammy Abraham, wanda a halin yanzu yake zaman aro a Besiktas, inda jami'an ƙungiyar suka kalli ɗan wasan Ingila mai shekaru 28 a duniya. Ajax na neman a bata aron Manuel Ugarte mai shekaru 24, yayin da take neman ɗan wasan tsakiya na Manchester United ba ta so ta ba da ɗan wasan Uruguay. Mai horar da ƙungiyar Borussia Dortmund Niko Kovac ya fito a matsayin sabon suna a cikin jerin sunayen 'yan Manchester United da ba za su zama masu horaswa na gaba ba, amma babban mai horaswar Ingila Thomas Tuchel da Roberto De Zerbi na Marseille sun kasance a kan gaba.
'Yan wasan Senegal sun samu gagarumar tarba a wajen 'yan ƙasar a yau Talata yayin da suka koma gida bayan kammala gasar cin kofin Afirka AFCON ta 2025, wadda suka lashe gasar bayan doke Morocco da ci 1-0. Gwamnatin Senegal ta karrama 'yan wasan sannan ta bayar da hutu a ƙasar domin murnar ɗaukar kofin na AFCON.
Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran Yau da kullum na News Life Radio and TV. Sai ni da na karanto labaran, Musa Aliyu, nake cewa sai an jima.